Ci gaba da baku tarihin jihar Kano da muke yi, ƙofofi ɗaya bayan ɗaya tun zamanin Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda a shekara ta 1112 meladiya, inda ake ta tafe har muka zo wato kan ƙofa ta 15, wacce wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya fara yi bayan an riga an yi ƙofofi an kulle Kano a wancan lokacin, inda muka ce muku ya rushe guda takwas. To a yanzu kuma za mu ga guda nawa ya a cikin ƙofofin da ya ɗin, yaya al'amuran suke. Mun ba ku labarin dai yanda ya fara yin wato ƙofa ta gaba, wacce ita ce ƙofar mata a wannan lokacin. A wancan lokacin sunanta Ƙofar Fage. Don haka ga ƙofa ta gaba wacce za a ci gaba a wannan lissafin. Bayan wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ci gaba da ayyukansa, ana gini ana ci gaba, inda aka nufi wato ƙofa ta gaba. Ƙofa ta gaba wato ta 16 a ginawa, wato ita ce ƙofar wato Nasarawa. Ƙofar Nasarawa a wancan lokacin bayan an yi ta an gama, an yi mata soro, an kawo wato babban ƙyaure an saka, sarki ya gani. Ita ce ƙofa ta biyu wato da Sarkin Kano Muhammadu Rumfa inda ya sa mata suna Ƙofar Ƙawaye. A yanzu kuma Ƙofar Ƙawaye ita ce wato Ƙofar Nasarawa wacce take a yanzu, wacce in ka ɗau hanya za ka tafi ta kai ka har gidan gwamna kenan. A wancan lokacin asalin sunanta wato Ƙofar Ƙawaye, amma daga bisani kuma za mu ji inda ta koma wato sunanta Ƙofar Nasarawa. Shin wanne sarki ne ya sa mata Ƙofar Nasarawa? Ku dai kawai ku biyo mu inda za mu yi ta buɗe ƙofofin nan sai mun gama. In muka buɗe ƙofofin za mu shiga wato cikin jihar Kano 100% Za mu ga gidan sarauta, gidan attajirai da sauransu. Ku dai ku yi mana liking, ku yi following, inda za ku rinka ganin irin wayannan tarihi.